Zarafi ko kuma mun samu zarafi na tattaunawa da mai girma gwamnan jihar Yobe, inda za mu duba batutuwa daban-daban da suke faruwa, musamman ma shafe shekaru akalla guda 5 ana jagorantar gwamnatin jihar Yobe. Gashi kuma ya zo a daidai lokacin da Najeriya take cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Mai girma gwamna, da farko da me za ka fara buɗewa, musamman abin da ya shafi cikan Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai?
To, alhamdulillahi, na farko sai mu gode Allah da ya raya mu zuwa wannan lokaci da har muka ga wannan rana da Najeriya ta cika shekaru kamar haka da samun 'yancin kai. Bayan mun gode Allah, sai mu ƙara gode shugabanni da suka jagoranci ƙasar nan tun daga wanda suka samo 'yancin kai ɗin zuwa wanda suka mulki ƙasar nan zuwa wannan lokaci. Wataƙila mai sauraro ya yi tunanin menene da menene, amma kamar kasancewa in ka dubi ko da Abuja nan, lokacin da aka samo 'yancin mulkin nan ba ta nan. Yau Abuja ta zama tana daga cikin birane a duniya da ake ambata su. To, da dama dai abubuwa na ci gaba, kamar yadda kuma akwai matsaloli, to akwai ci gaba da dama da aka samu. Banda duk da ma akwai akasi kuma wajen matsaloli da aka samu ɗin. So dole ne a matsayinmu na 'yan adam sai mu gode Allah da nasarori da aka samu, kuma a dubi ɓangarori da aka samu akasi, a yi addu'a Allah ya kawo gyara, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Shine dai ina ga babban fata. Kuma dole ne mu yaba shugabannin da suka riƙe ƙasar nan da irin gudunmawa da suka bayar, da wanda suke raye da wanda suka riga mu gidan gaskiya, duk dole a gode musu. Gwagwarmaya da suka yi suka samo mana 'yanci, da kuma irin gudunmawa da suka bayar saboda ƙasar ta kasance guda, kuma da irin gudunmawa da suka bayar, abubuwa da mu ma an haife mu mun gan su a ƙasa, da kuma wanda muke gani aka gina da wanda ake kan ginawa, duka dole kaga dole a gode wanda suka yi wannan. Sai da addu'a kuma Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin, amin. A ranar 27 ga watan Agusta da ya gabata, jihar Yobe ta cika shekaru 33 da ƙirƙira. Kamar misali, za mu iya cewa manufar ƙirƙirar jihar Yobe an cimma manufar?
Eh, an cimma manufa. Ka san duk ci gaba, ita duk abin da ya zama ci gaba, dole ne a yi a gode Allah akan abin da ya kawo wannan ci gaban. Domin ba abin da yake faruwa ba da sanin Allah ba. So dukkan abin da Allah ya yi shi, sai ka gode mishi saboda ya ƙara maka. So da muna dunƙule a matsayin arewa maso gabas, aka zo aka yanka Bauchi, Gongola, Borno. Daga baya kuma aka zo aka cire Yobe, Adamawa, Taraba, da har zuwa Gombe da Bauchi. To kaga wannan duka nasarori ne. Da abin da zai je misali guri guda ne, yau ya zama zai je guri shida. Da abin da zai je kamar Borno kaɗai, yau ya zama zai je Borno da Yobe. To kaga wajen koma menene na more rayuwa na al'umma, yau Damaturu tana kafaɗa da kafaɗa da Maiduguri. Ba don komai ba, saboda a dokance ita ma ita ce headquarter na jihar Yobe. Kamar yadda Maiduguri take ita ce headquarter ta jihar Borno. So inda ba a ƙirƙiro ba, Damaturu tana nan a zangon Borno ta. To kaga yau an ƙirƙiro ta, ita ma headquarter ce. Yanzu kamar wanda suka riga mu gidan gaskiya kafin aka ƙirƙiro jihar Yobe, su ga Damaturu a matsayin headquarter ba. Wasu kuma an haife su bayan an ƙirƙiro jihar Yobe. Yau su ba su san ma an taɓa zama a Maiduguri ita ce headquarter da dukkan jihar Yobe take bi ba. To kaga wannan dukkan nasarori ne, wannan duka ci gaba ne. Yau in ka dubi Damaturu, alhamdulillahi, duk da ma akasi da aka samu na harkar tsaro na Boko Haram da sauransu, yau ana cikin zaman lafiya. Akwai dai nasarori ba kaɗan ba ta fannoni daban-daban. To kaga wannan shine hikiman Allah da yake yi, ya raya guri, in ma macece ne ya raya ta, yadda za a sa a mutum rai ko dabba, haka ƙasa ma ake raya ta, kuma haka ƙasa kuma take mutuwa. To mun gode Allah.
Ya raya jihar Yobe, ya raya Damaturu a matsayin headquarter na jihar Yobe. To, ci gaba da aka samu daga ƙirƙirowanta zuwa yanzu ba abu ne da za ka iya ka ƙididdiga ba, sai dai kawai a jimlance sai mu ce mun gode Allah.
Ranka ya daɗe, to yanzu za mu iya cewa kusan ka shekara 5 akan karaga na mulkin jihar Yobe misali. Ya tafiyar ta kasance daga wancan lokaci zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, ka san shekaru 5 akan shugabanci ba ƙaramin lokaci ba ne, saboda ko yaro ne da aka haifa da ya shekara 5, na san yanzu yana yawo da ƙafansa. To kaga akwai ƙalubale, kamar kuma akwai da kuma kamar yadda akwai kuma nasarori. So mun san daga inda muke fitowa, domin muna fitowa daga ƙangi na rashin tsaro, musamman ma Boko Haram da ta ɗaiɗaita jihar. Yawanci biranenmu, musamman ma in ka ɗauki biranenmu kamar su Damaturu, Potiskum, Buni Yadi, Geidam da sauransu. Na san dai bai shafi Nguru ba, amma ya shafi Gashua. So wa'annan birane duka a wani lokaci itilafin Boko Haram ɗin nan ya shafe su. Kuma itilafin Boko Haram itilafi ne da farko ma abin da ya kassara shine ɓangaren ilimi, ɓangaren noma, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren kiwon lafiya da ma rayuwa baki ɗaya, saboda ko walwala na yau da kullum na al'umma sai da ya zama babu. Yawanci ƙauyuka ɗin nan kusan an ƙaurace an bar su. So yau cikin yardan Allah, yawanci ƙauyukan nan da aka ƙaura aka bari duk an kowa sun koma mahallansu, musamman ma headquartocin ƙananan hukumomi da abun ya shafa. Ba wani headquarter na ƙaramar hukuma da yau mutanenta ba sa cikinta. An mai da kowa muhallansu. So wannan yana daga cikin ƙalubale da muka fuskanta a cikin shekaru 5 ɗin nan, muga cewa kowa ya koma muhallinsa. Ta ya za a mai da mutane muhallansu babu maganan tsaro, babu maganan ilimi, babu maganan noma, babu maganan kiwon lafiya, babu maganan kayan more rayuwa na yau da kullum, musamman ma kamar wutar lantarki, ruwan sha da tituna? Yawanci headquartoci na ƙananan hukumomin da muka mai da mutanen nan, yau idan ka je akwai tsaro daidai gwargwado, akwai makarantu, akwai asibitoci, akwai tituna, akwai kuma ruwan sha, akwai kuma hanyoyi kamar yadda na cikin gari da kasuwanni. So wannan kuma yana daga cikin ƙalubale da muka ƙara dubawa, muka ga cewa to menene zai inganta harkokin yau da kullum saboda ya haɓaka tattalin arzikin al'umman jihar. Farko muka dubi ilimi, domin ilimi shine ma ginshiƙin rayuwa. So muka sa dokan ta ɓaci akan harkar ilimi, musamman ma ilimin firamare da na sakandare, muga cewa an inganta shi ko to alhamdulillah an inganta daidai gwargwado. To ilimi abu ne da ba za ka iya fara shi ka kammala shi lokaci guda ba. Abu ne da dole ne kamar kana gini a cikin rami, fitowa kake yi, kafin ka fito ido ya gani yana da wuya. So kuma maganan ilimi ba magana ne na gine-ginen azuzuwa ba. Duk da ma mun gina azuzuwa sabbi kuma mun gyara wanda Boko Haram suka lalata da ma wanda suka lalace tsawon shekaru. Amma muhimmin abu akan ilimi shine malaman da za su karantas. Malaman nan da za su karantas daga primary zuwa secondary dole ya zama su ma sun ƙware, za su iya karantarwan, shin za su iya karantarwan, sannan su zama malaman makaranta masu karantarwa. To shine dalilin da ya sa muka mai da hankali akan maganan malaman makaranta. Mu tabbatar cewa muna da malaman makarantan, mu tabbatar cewa wanda muke da su suna iya koyarwa. Idan ba za su iya koyarwa ba, a sake horar da su. Wanda za su iya ɗaukar horo, A horar da su. Wanda ba za su iya ɗaukar horo ba kuma a kai su wani ɓangare daban da za su iya ba da gudunmawarsu. To, wannan ɓangaren ilimi kenan. Sannan kiwon lafiya da muka zo, muna da ward 178 a jihar Yobe. A ward 178 ɗin nan muka yi alkawarin cewa kowane ward za mu yi primary health center guda ɗaya mai aiki. Ba wai za mu yi gini mu sa kayan aiki a rufe a bari ba, ya zama akwai ginin da kayan aiki da kuma masu aikin. Wannan shine muka yi. Kuma alhamdulillahi, a halin da muke ciki yanzu, a tsawon shekarun nan mun kammala 140, muna maganan kammala sauran 38. So sannan mun haɓaka ainihin wasu general hospitals ɗin da muke da su, mun ɗaukaka su zuwa daraja na specialist. Wasu kuma inda da ba general hospital, mun haɓaka su zuwa general hospitals. To, kusan irin wa'annan ayyuka a ɓangaren kiwon lafiya. Kuma mun gina babban cibiyan kiwon lafiya na masu juna biyu da yara ƙanana a nan makarantun teaching hospital namu, so wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je buɗe. So wannan yana daga cikin abubuwa da muka yi, kaɗan daga cikin abubuwa da muka yi na kiwon lafiya, domin cibiyoyi da muka ƙirƙiro daban-daban wanda za su haɓaka harkar kiwon lafiya, musamman ma idan maganan ba da magani kyauta yaro da aka haifa kafin zuwa har shekaru 5, da mata masu juna biyu, da kuma wanda suka yi hatsari a kan hanya, ko 'yan Yobe ne ko 'yan wani wuri ne, su ma magani kyauta, da kuma maganan wanke ƙoda shi ma kyauta da muke yi, da dai sauransu. Akwai abubuwa da dama da muka bijiro a harkan kiwon lafiya na ganin cewar mun taimaka al'umma. Kuma ka san maganan kiwon lafiya shi ma ba wai kawai gini ba ne da kayan aiki kaɗai. Ana maganan ƙwararrun likitoci da ma'aikata na jinya, wanda dole ne muka ga cewa dukkan abin da zai sa mu ma mu taimaka musu su taimaka al'umma, muna yi daidai gwargwado. Shi yasa muna da likitoci da kuma ma'aikatan jinya a asibitocinmu, saboda kamar musamman ma makarantar da muke da shi na nursing da midwifery, Shehu Sule, yaro tun ko yarinya da ta shiga ko ya shiga, yaro da ya shiga, tun ran da ya shiga akwai kuɗin da muke ba su a kowane ƙarshen wata har su kammala. Kuma in sun kammala ɗin nan, muna ba su aiki kai tsaye, muna ɗaukan su aiki kai tsaye. To, wannan shi ma ya taimaka wajen samun ma'aikata a ɓangaren lafiya. Sannan kuma da horo daidai gwargwado da muke taimaka dukkan wani likita ko ma'aikacin jinya da zai je ƙarin ilimi, muna taimakawa. Wannan ma yana daga cikin abubuwa da ya ba da ƙwarin gwiwa wasu likitocin da sauransu. Sannan kuma mu ma a yanzu da nake ma magana, muna da ɗalibai a nan University na Yobe State wanda suna karanta likitanci. Sannan kuma yana daga cikin dabaru da muka ɗauka na tura yara 233 zuwa ƙasan India. Yaran nan su karanta abin da ba mu da shi a nan gida, musamman ma abin da ya shafi likitanci da ilimin magunguna da kuma engineering da sauransu, da abin da za su zo su taimaka wa al'umma cikin lokaci kaɗan. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muke magana yanzu, kusan 171 sun kammala karatunsu, sun zo mun karɓe su. Saura kaɗan da su ma insha Allahu kafin ƙarshen shekarar nan su ma za su kammala nasu karatun. To kaga, ko ba komai za mu zama muna da wadatattun likitoci a gida. Sannan kuma wanda suka karanta pharmacy, ilimin magani, da kuma engineering ta fannoni daban-daban. To wannan duka muna yi ne saboda mu haɓaka harkan ilimin. Ba wai mun raina na cikin gida ba ne, a'a. Kuma ba wai mun rufe jami'ar mu ta Yobe ba ne muka yi wannan, a'a. Shi Fita wajen ma ilimi ne. Sannan mu mun yi ne saboda mu zaburar da su, sannan kuma mu yi tsari na har yanzu kwaɗaita wasu. Wannan sun kammala kuma mu ga tsarin da za mu ƙara bujurowa. Kamar yadda nake ma magana yanzu haka, muna da abinan asusunmu na taimaka ɗalibai, yara sama da 38,000 da suke amfana a gida da waje. So kaga wannan ya nuna ba mu ɗauki harkan ilimi da wasa ba, kuma muna ƙoƙari iya gwargwado. Amma ka san yawanci shi harka ta ilimi abin da ido baya gani ne. Amma tun daga primary zuwa secondary a jihar Yobe kyauta ne. Saboda ko kuɗin WAEC da NECO kobo ɗaya ba a bin mu bashi. Duk lokaci muna biya saboda 'ya'yan al'umman 'yan Yobe ne, kuma kamar yadda kullum muke faɗa, yara manyan gobe, karatun shine zai sa su zama manyan goben. So shi yasa ba ma wata-wata wajen biyan kuɗin NECO. In ka dubi maganan ciyarwa na makarantu na gaba da firamare, ba ma wasa wajen tabbatar da cewa kowane wata mu tabbatar cewa an biya kuɗin ciyarwa na ɗalibai saboda kar su galabaita, tunda an ɗauke su daga gaban iyayensu suna makarantun kwana da sauransu. To kaga dukkan wannan abubuwa ne da muke yi saboda mu sauƙaƙe wasu, ɗauke wani nauyi daga wuyan iyayen yara. So in ka duba duk wannan harka ce da ta shafi matasa tun daga primary ka zo secondary ka zo university, duk ma maganan wa kake? Maganan matashi kake yi. Maganan me? Maganan yara manyan gobe. To ba zai yiwu. To ya za mu yi mu cika giɓin nan? Kusan shekara 10 ana fama da Boko Haram, sun ɗaiɗaita mutane, sun ƙona makarantu, sun je sun kakkashe yara a wasu makarantu ma, abubuwa dai da dama da ba za mu ma so tunaninmu ma ya tuna ba saboda ɓacin rai. So bai yiwuwa kuma a matsayinmu na shugabanni mu tsaya kullum muna juyayin abin da ya riga ya wuce. Shugabanci shine duk wahala. Yanzu ka zo ka ga jini, to kar jinin ya ɗauke hankalinka, ka koma ya za ka yi ka tsare kar jinin ya ƙara zuba. To shine shugabanci. Ba wai maganan shi wannan jinin da ya zuba ya riga ya zuba, sai kuma maganan yadda za a kare aukuwarsa Nan gaba.
a nan gaba.
To wannan shine shugabanci, da kuma kada wannan ɗin ya baka sanyin gwiwa na ganin ka bar abin da ya kamata ka yi wanda ya dace. To mutuwa dai wajibi ne, sannan kowa zai mutu. To amma abin da ya faru na mutanen da aka kashe, ƙauyuka da aka, garuruwa da aka ƙona, dukiya da ya salwanta, makarantu da aka ƙona da sauransu, ba ƙaramin koma baya ba ne. So amma me zai cike gurbin? Shine ilimi. Baka isa dai ka cire ilimi daga ƙwaƙwalen mutane ba don ka daidaita su. Ko kuma baka isa wanda ya riga ya wadatu da ilimin nan ka mai da shi jahili kuma lokaci guda ba. Dole ne, ilimi abu ne da yake jikin mutum kamar jini, ya riga ya shiga. To saboda haka ne ba mu tsaya ba, mu ga cewa menene za mu yi mu farfaɗo ilimin a gurguje. So mun yi wannan kuma muna kai, kuma ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da yi kuma iya ƙoƙarin mu ga cewa mun yi. Sannan na tattalin arziki, of course, na yi maganan noma, wanda noma ɗin nan yana daga cikin abin da ko mutum ya yi karatu ko bai yi karatu ba, zai dogara da noma kuma ya haɓaka. Yanzu da ake maganan farashin naira ya zube ko kuma farashin dala ya tashi, wannan abu ne da kasuwan duniya yake daidaita shi. Saboda idan baka da abun sayarwa, ba yadda za ka yi ka samu kuɗin shiga. So kuma jihar Yobe tana daga cikin jihohi da suke da kayayyaki da ake buƙata a waje, musamman ma na noma, musamman in ka ɗauki riɗi, in ka ɗauki kamar su waken suya, kamar su guna, kamar waken ma da kansa da dai sauransu. Akwai kayayyaki da ake buƙatan su a waje. To muna gani Maimakon gwamnati ta buɗe wani wagegen jeji ta ce za ta yi noman da kanta saboda ta fitar, muna gani ya kamata a ba manoman ne tallafi saboda su su yi noman saboda su kai kasuwa. Nan ka samar wa mutane aikin yi, na biyu mutane za su dogara da kansu, sannan na uku za a samu wadatan abinci da kuma abin da za a sayar a kasuwa saboda a sayar a samu kuɗin shiga. So wannan yana daga cikin hikimar da ya sa muka bijiro da tunanin baiwa manoma kayan aiki, kama daga iri har zuwa abin shuka da noma da dai sauransu, har zuwa girbi da dai sauransu. So wannan mun yi ne saboda mun ɗauka kuma daga kowane ward mun ɗauka mutum 30 30, mu ga cewa ya za mu haɓaka manoma 30 30 somin taɓi a kowane ward ɗin da muke da shi. So kuma za mu ƙara maimaitawa insha Allah. Muna so dai aƙalla mu samu mu wadata manoma kamar 100 ko da sama a kowane ward, mu ga cewa ya za a yi a haɓaka harkar noma ɗin nan a jihar Yobe. Ita ce abin da aka san jihar Yobe da ita, noma da kiwo. Noma da kiwo ma'ana noma kenan, duka a haɗe suke. So wannan yana daga cikin abin da zai haɓaka tattalin arziki na jihar Yobe cikin lokaci kankani. Sai kuma maganan kasuwanni da muka gina. Mun gina kasuwanni. Yobe an santa da harkan kasuwa tun muna gwamnatin Arewa, kafin ma a ce nan Arewa maso Gabas ko kuma a ce Borno ko balle Yobe. So akwai garuruwa manya-manya da aka san su da kasuwa, harkan kasuwa, kamar musamman in ka ɗauki kasuwan Nguru, ka ɗau kasuwan Gashuwa, ka ɗau kasuwan Potiskum, ka ɗau kasuwan Gaidam, ka ɗau kasuwan Damaturu. Yanzu dai Damaturu ita ba ma don kasuwancin kasuwa haka na da ba. A matsayinta na headquarter, dole ya zama tana da kasuwa irin na zamani, sannan kuma da Buni Yadi. To wa'annan duka kasuwanni da muka yi, wasu mun kammala, an buɗe, ana amfani da su, kamar na Potiskum da na Nguru da na Gaidam, saura ƙiris su ma a kammala su. Akwai kuma tsaka-tsaki da muke yi a Yunusari da Ngalda, su ma insha Allah cikin lokaci kaɗan za a kammala su. To wa'annan duka mun yi ne saboda hangen cewa al'ummar jihar Yobe daga manoma dai, kamar yadda na ce, makiyaya da manoma, sai kuma 'yan kasuwa. So a nan Najeriya da ma Afirka an san kasuwan Potiskum, an san kasuwan Nguru, an san kasuwan Gashuwa, an san kasuwan Gaidam, to an san kasuwan Yadin Buni, an san kasuwan Damaturu. To wa'annan duka mun yi ne saboda mu haɓaka harkan kasuwanci. Shi ma yana daga cikin abin da zai zaburar da al'umma su shiga kasuwancin, su yi kasuwancin kuma su samu kuɗin shiga su sarrafa saboda rayuwa ya inganta. Yana daga cikin tsari da muka ɗauka. To kuma in ka dubi tituna, mun yi iya ƙoƙari mu ga cewa bayan tituna na cikin garuruwa manya-manya kamar su Potiskum, Nguru, Gashuwa, Gaidam, Damaturu, Buni Yadi da sauransu, mu yi tituna a ciki da kuma duk headquarter mu na local government mu tabbatar muna da tituna na cikin gari. Sai kuma tituna na tsakanin gari da gari. Yanzu kamar wanda muke daga Nguru zuwa Bulanguwa, daga Bulanguwa zuwa Kamaganam, ko kuma daga Cimbusko zuwa Tagali, ko kuma Maluri zuwa Fika, da dai sauransu. Hanyoyi kamar irin wannan da dama muna yi mu ga cewa duk da ma ga an zo an ƙara haɗuwa da ibtila'i irin na ambaliyar ruwa saboda canjin yanayi. Duk da haka muna iya ƙoƙari mu ga cewa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa kowane local government headquarter namu a jihar Yobe, mota tana tafiya akan titi da ya kamata kamar yadda ya kamata. Saboda shi rashin titi yana kawo rashin tsaro a ƙasa. Abin da muka gani shine duk inda ka ga yanzu Boko Haram ko wani abin da yake faruwa na ta'addanci, za ga gurin ba titi, saboda sun san kafin ma ko sojoji su je sun bar wurin. To wannan ya sa dole ne dukkan abin da muke yi ba mu yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa akwai titi tsakanin gari da gari wanda zai sadar ba. Sannan wutan lantarki, Mun yi ƙoƙari da inda ba wuta, duk headquartocinmu na local government, da inda ba wuta mu ga cewar mun kai wuta, suna amfana da wutan lantarki da kuma na solar, musamman ma irin na cikin gari da sauransu, saboda yana daga cikin abin da zai ƙayata gari, mutum ya ga garinsu shi ma ya zama birni. Muddin gari akwai asibiti, akwai ruwa, akwai titi, akwai tsaro, akwai harkoki na kasuwanci, so ba zai sha'awan barin garinsu ya koma wani birni saboda ya je ya zama ɗan birni a wani gari ba. Dole ne shi ma yana ga garinsu ma ya zama birni. Duk da ma wai Malam Bahaushe ya ce akwai ɗan birnin ƙauye, akwai ɗan ƙauyen birni. So duk dai kowa in garinsu birni ne, baya sha'awan ya bar garinsu ya je ya zama ɗan birni a garin wasu. So kaga, so wannan shine dalilin da ya sa muke ga dukkan headquartocinmu na ƙananan hukumomi muna ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da zai jawo hankulan mutanen su zauna inda suke, su ma garinsu ne, su ji cewa garinsu ma birni ne.
Akwai ɗan abubuwa, ranka ya daɗe, da suke faruwa, musamman ma abin da ya shafi harkar wutar lantarki. Kwanakin baya an ga an yi ƙoƙari an gyara na Damaturu, kuma daga baya Boko Haram suka sake lalata. Kamar yanzu akwai wani dabara da ake ƙoƙari a yi kenan?
Eh, muna ƙoƙari mu samu wasu hanyoyi. Na farko, ka san ko ma su wane ne suke ɓalla wutan lantarkin, tunaninsu su jefa mutane cikin masifa. Sun ga cewa harkoki kamar musamman ruwan sha ya ta'allaka a kan harkan wutar lantarki. Asibitoci sun dogara da wutar lantarki. Sannan al'umma haka a gidajensu da sauransu, kowa yana da buƙatan wutar lantarki. To wannan sun yi ne saboda su sa mutane su tagayyara. So wannan dalilin ya sa yanzu, bayan muna da dabara da muke mu ɗauki layi na biyu na wuta zuwa nan headquarter, muna kuma maganan dukkan boreholes ɗinmu na manyan garuruwa da sauran ƙauyuka mu mai da su kan solar, yadda solar ɗin nan zai ɗan rage dogaro akan wutan lantarki ɗin. Saboda mutane kullum daga an karya wutan lantarkin, matsalan da ake shiga na farko shine maganar ruwan sha. To wannan shine abin da muke ƙoƙari yanzu. Mun fara da yanzu za mu yi goma goma na cikin birane, biyar biyar na cikin ƙauyuka. Wannan muga cewa a kowane local government mun yi wannan, banda ma headquarter Damaturu. So sauran headquartoci duka za mu ɗauki goma goma. Sannan ƙauyuka, manyan garuruwa a ƙauyuka haka su ma mu ɗauki kamar biyar biyar, saboda mu ɗora su kan solar ɗin, sannan mu rage dogaron akan wutan lantarki. Ya zama akwai layi uku: akwai generator, akwai wutan lantarkin, akwai solar. Saboda ka san shi generator ma, saboda farashin diesel ɗin da ake fama da shi, duk da ma mun ƙara yawan litan da muke saya a wata saboda a yi amfani da shi a boreholes. Mun ƙara litan, amma ya wadatar ko ina da ina zai yi wuya. To saboda haka ne muke ganin cewar ƙananan hukumomi suna iya ƙoƙarinsu, kuma mu a jiha muna iya ƙoƙari mu ga dai cewar ba mu tsaya ba. To wannan abin da za mu yi na solar zai taimaka gaya wajen ganin an taimakawa harkan abunan ruwan sha. Sannan asibitocinmu ma muna nan muna tsari yadda su ma za mu ɗora su kan solar ɗin da dai sauransu. Domin wani ba lafiya kuma ga duhu, ga zafi. So wannan duka yana daga cikin irin abin da muke duba. To ka san shi gwamnati abu ne da kaman abubuwa da yawa ne suke tafiya a lokaci guda. Yanzu kawai ka ba da tsaro ma kawai aiki ne. Ka yi aiki da 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro.
Sannan maharbanmu da sauran 'yan sa kai da muke aiki da su wanda suke taimaka jami'an tsaron da abubuwa da ake yi. Kasan harka ta tsaro ba abu ne da za ka yi magana a kai a waje haka saboda harkan kowa ya sani ba. Abu ne da yake da shi ne ma na farko wajen abin da yake cin kuɗi. So amma dole ne mu yi ƙoƙari, bara mu tsaya ba mu ga cewa ba a ba da tsaro. Domin idan ba tsaron sai a koma gidan jiya. To saboda haka ne muke iya ƙoƙarin mu mu tabbatar cewa abin da muke yi akan harkan tsaro saboda a zauna lafiya ba mu daina ba, ba mu fasa ba, kuma ba mu kasa ba. So wannan yana daga cikin shi tsaro ya dabaibaye dukkan abubuwan da na faɗan nan. Ya harkan ilimin da kiwon lafiya da noma da ma zirga-zirga na kasuwanci da sauransu. Komai da ka sani ɗin nan ya ta'allaka a gwargwadon zaman lafiyan da ƙasa take. Domin idan ba zaman lafiya ba za a iya je gona ba, idan ba zaman lafiya ba za a je makaranta ba, ba zaman lafiya ba za a je asibiti ba, za ga in ba zaman lafiya mara lafiyan ma za a rungume shi ana guduwa. To kaga dole ne ya zama wajibi a wuyanmu mu tabbatar cewa mun inganta tsaro. Kuma koma duk tsadan tsaro dole mu ba da ƙarfi mu tabbatar cewa, kuma ka san kamar ilimi, shi tsaro ido baya gani, sannan baka isa kuma ka faɗa ba. To dole, amma kuma wajibinka ne sai an yi saboda a zauna lafiya.
Tunda ba kamar sauran ayyuka da za a ce gashi.
Yanzu ka gina kasuwa ana gani, ka yi titi ana gani, ka sa wutar lantarki za a gani. To amma shi ido ba zai gani ba, kuma yana da tsada.
Dole akwai
To ya za ka yi?
A ranka ya daɗe, akwai ɗan abubuwa da sauran jihohi suke ba mu sani ba, gwamnatin jihar Yobe ko ta yi ƙoƙari wajen ɓangaren nan na samar da kuɗaɗen shiga ta wasu ɓangarori. Misali kamar akwai wasu dabaru da aka yi ko kuma ake ƙoƙarin yi?
Eh to, ka san kowa da kiwon da ya karɓe shi. An ce wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. Ka san mu muna fitowa daga Boko Haram, muna son mutanenmu su farfaɗo daga wannan halin da suka shiga. To wani kuma ba abin da ya same shi, yana iya ƙyanƙyasa ƙofa mai shago ya karɓi revenue, ko nawa kuma zai iya ɗaura a kan mai revenue. So shi kuɗin shiga kowa yana da nashi dabara da yadda zai yi. To amma yanzu irin kasuwanni da muke ginawa da sauran harkokin sana'a da muke bijirowa shine zai kawo kuɗin shigan. Idan baka yi yadda mutanen za su samu aikin yi da yadda za su farfaɗo daga halin da suka shiga na ɗimuwa na masifan Boko Haram da karayan tattalin arziki da rushewan arziki da rasa muhallai da sauransu ba, ta yiwu mutumin da yake ƙoƙari yake ƙwazo ya je kasuwa da kasuwa ya samu ya ciyar da iyalansa, kuma kai ka ƙara matsa masa akan kuɗin shiga. So kaga kowa kamar yadda na faɗa maka da kiwon da ya karɓe shi. So mu yanzu abin da yake gabanmu, ya za mu yi mu sa tattalin arzikin al'umman jihar Yobe ya haɓaka daga karaya da suka shiga. Karaya nan kuma ba nasu ba ne, ba ganin damansu ba ne, ba son su ba ne. Ittilafi ne kuma daga Allah na Boko Haram ɗin nan da su magana ambaliyar ruwa da dai sauransu. Baka ga ba ne wani ko da ittilafin COVID ɗin nan da ya shigo, akwai jihohi da aka kulle, kuma kullewan kaɗai ai ya karya tattalin arzikin mutane. Mu dai ba mu kulle ba. To lokacin ma na ce ni ba zan iya kullewa ba saboda mutanenmu suna kan farfaɗowa daga ittilafin Boko Haram, kuma mu kulle su, wani fa saran itace zai je ya sare itace ya zo ya sayar ya ci abinci, ka kulle shi. Wani sai ya je ya yi dako, abin da ya samu daga dakon nan shine zai sayo abinci ya kawo gidan shi ya ci da iyalansa, ka kulle shi. Wani zai je leburanci, a yi gini a tashi, a gini a biya shi, shine zai zo. Na ce to ni ba zan iya kulle su ba saboda mutanen nan yanzu haka ma wani wanda da attajiri ne yana da shaguna a kasuwanni, za ka ga ko kobo bayi da shi. Boko Haram sun zo sun ƙona kasuwannin nan, an tarwatsa su, an ƙona muhallansu, an ƙona kasuwannin, suna ƙoƙarin farfaɗowa da kansu, kuma mu kulle su, mu hana su yawo a cikin ƙasan, a cikin jihar. Na ce ni ba zan yi ba. Ban kulle su ba.
To saboda haka na ce maka kowa da kiwon da ya karɓe shi. So saboda haka mu jihar Yobe ba wai muna koyin wani jiha ba ne, mu ma jiha ne. Shi yasa aka 'yanta mu, aka ba mu jiha saboda mu dogara da kanmu. To kamar yadda muka dogara da kanmu ɗin nan, duk abin da kake buƙata a jihar Yobe akwai. Kowane fanni na ƙwararru muna da su. To saboda haka ba ma buƙatar mu yi koyi da kowa. Mu muka yi namu, in bai yiwu ba mu ƙara canza layi. Amma zancen cewar don wani ya ji ana matsa mutane, mu ma mu je mu matsa mutane, a don wani ma ya kulle, mu ma dole mu kulle, don wani ya yi, a mu ta kanmu muke yi. Yadda muke ɗin nan, yadda Allah ya ajiye kowane mutum a inda ya ajiye shi. Wani ya ajiye su bakin ruwa, wani ya ajiye su a sahara, wasu ya ajiye su a kan tsauni, wani ya ajiye su a kan dutse, wani to mu kuma inda ya ajiye mu, rabin mu sahara, rabin mu muna kan abanan su. Saboda haka ba yiwuwa mu yi koyi da wasu.
A kwanakin bayan ga daɗe an ga ka je ziyara ƙasar Saudiya da wasu wurare domin ƙulla yarjejeniya. Kamar me ya faru a wannan lokaci?
Eh to, ka san kamar yadda na gaya maka, duk hanyoyi da za mu bi na haɗin gwiwa na tallafa al'umma, na gina jihar Yobe, na ciyar da jihar Yobe gaba, dole ne mu je kuma mu yi magana da mutane akan abin da ya shafi ilimi da noma da kiwon lafiya. So wannan shine abin da ya kai mu Riyadh. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba mutane za su ga amfanin abin da ya kai mu can. Kuma ka san shi kar baki ya riga hannu. Wani lokaci ka san in ka cika magana akan abin da bai faru ba, don gudun da kamar yadda na ce maka kar baki ya riga hannu ɗin, ka san dai Hausa ce. So saboda haka ɗin ba na so baki ya riga hannu. Ina so mutanen jihar Yobe suna ganin abin da yake faruwa ɗin a aikace.
Akwai abin da ya shafi ɓangaren matasa, duk da dai na ji ɗazu ka ɗan yi magana a kai. Kamar misali shekaru 5 ɗin da ta wuce zuwa yanzu an samu nasarori sosai wajen ɓangaren matasa.
Eh, shi matasa ai kamar da na gaya maka, tun daga primary ka je university, harka ce ta matasa. Maganan nan da ake na ilimi gaba ɗaya, in ba ilimin mass education da ake, mass literacy, wanda za a karatun yamma da ake koya manya ba, gaba ɗaya abin da ya shafi ilimi abu ne da ya shafi matasa. Kuma da muka zo mun yi ƙoƙari iya gwargwado matasanmu mun kawo su jikin gwamnati, mun ba su mukamai, saboda su ne kamar yadda kullum ake faɗa manyan gobe. Bai yiwu a buge su baya kuma a ce su ne manyan gobe. Muna so su koyi aikin gwamnati, muna so kuma su koyi shugabanci. Dole ne ya zamanto cewar aikin gwamnati ɗin nan ya zamanto cewa matasanmu an nuna su, an sa su ciki, ana damawa da su, saboda su ne manyan a gobe. Domin mutuwa ba ƙarya ba ne, tsufa ma ba ƙarya ba ne. Dole ne a mutu, dole ne a tsufa. Wanda da aka gado su daga Borno suna directors da permanent secretaries, yau duk sun yi ritaya. To ashe in babu wasu da za su maye gurbinsu, za a zo a tsaya babu. To shi yasa ko a cikin 2023 ɗin nan muka ɗauki matasa masu digiri 15 biyar a kowane ward 178. Matasa masu digiri a 15 biyar a kowane ward, ward ɗinmu 178. Kuma mun yi ɗin nan, yanzu haka ana kan horar da su a ɓangarori da dama na gwamnati. Ana kan horar da su a ɓangarori daban-daban. Kuma sannan dukkan ayyuka da muke ɗauka ko na siyasa da muke sawa mataimaka na gwamnati ma gwamnati, kamar daga SA, SSA, daga SSA, SA zuwa ƙasa, dukkan matasan muke sawa saboda kar a bar su a baya. Ba wai kuɗin da za su samu ne muhimmi ba, a'a, jawo su jikin.
Ba da za ka kyamaci mutum kuma ka ce ka jawo shi jiki, dole ka jawo shi jiki. Yanzu muka ce za mu guji nauyin albashi, ba za mu ɗauki ma'aikata ba, ba za mu ɗauki ma'aikatan nan 15 biyar a kowane anguwa 178 ɗin nan ba. In ka duba wajen 2,000 da wani abu ne, 600 da wani abu. So kaga sannan ko feeding ɗin secondary school da na faɗa, kowane wata yanzu abin da yake kama mu miliyan 600 da wani abu ne ciyarwa a makarantu na gaba da firamare.
Kowane wata?
Yes. To yanzu na gaya maka kuɗin da muka kashe sannan muka kai matasa 233 zuwa India, suka kammala karatunsu, suka karɓo certificate ɗinsu, ba abin mu bashin ko kobo a inda suka yi karatun, za ka yi mamaki. Kuɗin tikitinsu na zuwa da dawowa mu ne, kuma muna hura musu wani abu na su kula da kansu a kowane wata. To saboda haka in kana maganan matasa, duk matashi da yake son kansa za mu taimaka masa, saboda akwai maganan taimakawa kamar empowerment ɗin da muke yi a ɓangarori daban. Yanzu ko na noman nan da muka yi, akwai wanda muka ware wa matasa. Sannan kuma kamar yadda muka ware wa matasa, mun ɗauki ɓangaren mata, mun ɗauki mata goma goma har yanzu. Bayan wannan na kayan noma, mun ɗauki mata goma goma a kowane ward 178 ɗin nan, mun taimaka musu da awaki da tamare, saboda mu ga yadda su ma za su kiwo, su haɓaka tattalin arzikinsu, saboda su ne gida, mata su ne gida, saboda in suna da kuɗin shiga za su taimaka gida.
Sosai. Ya batun ɓangaren masu buƙata ta musamman, rukunin guragu da sauransu haka?
Duka su ma kamar yadda nake gaya maka, babu ɓangare da muka bari, sai dai ka san kamar yadda babu mai wadatar da kowa banda Allah. Babu mai wadatar da kowa banda Allah. To saboda haka muna iya gwargwadon mu ga cewar su ma masu buƙata na musamman ana damawa da su. Ya yanzu wasunsu suna gwamnati, wasunsu ana damawa da su a harkokin siyasa, wasunsu ana damawa da su a harkokin kasuwanci. To dama haka yake, ba mu bar su cewar ai ba wanda ya zaɓa ya zama mai buƙata na musamman ba. To Allah ne ya yi, kuma kamar yadda Allah ya yi, su ma 'yan uwanmu ne. Muna tare da su ba dare ba rana, suna cikin harkokinmu na siyasa, suna cikin harkokinmu na gwamnati, suna cikin harkokin yau da kullum da ake yi. Duk abin da ake yi na empowerment muna tunawa da su masu buƙata na musamman, kuma a sa su, su ma su samu kasonsu daga ciki. To shine dama, bai yiwuwa kuma ka wadatar duka lokaci guda, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kamar za mu iya cewa, ranka ya daɗe, ina yanzu aka dosa kenan, ko kuma ina za a fi mai da hankali yanzu biyo bayan waɗannan nasarori da aka samu?
Dukkan abin da na lissafa maka ɗin, babu ɗaya da zai jira ɗaya. Duk suna tafiya a haɗe. Saboda haka ɗin muna ɗaurawa a kan abin da muka yi ne. Babu wani da muka ce ya isa. Yanzu maganan ilimi mun isa mu ce ya isa, maganan tsaro mun isa mu ce ya isa, kiwon lafiya mun isa mu ce ya isa, ko kuma harkokin kasuwanci mun isa mu ce ya isa, ko titunan motoci, ko wutan lantarki, ko ruwan sha. So saboda haka dukkan abin da na lissafa maka, ko kuma taimakawa matasa, kamar ɗazu ai na ce maka taimakawa da muke yi saboda kayayyakin noma, saboda su mutane, su manoman su noma da kansu. Ai na ce maka wannan somin taɓi ne ko? To za mu ci gaba da ɗorawa akan abin da muka yi, za mu ci gaba da ɗorawa ne. Saboda haka komai da na lissafa maka a nan za mu ci gaba da ɗorawa ne. Yanzu mun yi gidaje 2,300 da wani abu. Sai mu ce ya isa, ba za mu ƙara gina gidaje ba? Ko kuma mun ɗauki ma'aikata graduates 15 biyar a kowane ward, shikenan sai mu ce mun kulle, ba za mu ƙara ɗauka ba?
Yanzu na ce maka a Shehu Sule College of Nursing and Midwifery, duk yaron da ya shiga, ko ya ko ɗa da ya shiga makarantan, muna ba su kuɗi kowane wata har sai sun kammala. Kuma in sun kammala, muna ɗaukan su aiki kai tsaye. Sai mu ce ya isa, kar ku ƙara ɗaukan ma'aikata, kar ku ƙara ba da, kar ku ɗauki ɗalibai. Ba zai yiwu ba. Ko jami'an Yobe, muna da yara a jami'an Yobe na sama da 10,000, kuma dukkansu kashi 90 da wani abu 'yan Yobe ne. Kuma duk hidima da gwamnati take yi a jami'an Yobe, ba daina za ta yi ba, ba fasa za ta yi ba, sai dai mu ci gaba da inganta, mu ci gaba da inganta, mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu. To saboda haka ne abin da muka sa a gaba za mu ci gaba da bunƙasawa, za mu ci gaba da ɗaurawa akan abin da muka assasa. Sannan kuma dukkan abin da muke yi yana daga cikin abin da za mu ci gaba da yi ba ƙaƙƙautawa, daidai gwargwadon abin da yake hannunmu.
Kamar yadda muke samun labari, kai ne shugaban kwamiti na gwamnoni na Chad Basin da za a yi taro da sauransu. Kamar misali, me taron ya ƙunsa, sannan kuma me za a tattauna?
To, ka san wannan gwamnonin Chad Basin dukkan matsalolinmu iri ɗaya ne. Iri ɗaya domin dukkanmu wanda itilafin Boko Haram da sauransu ya addaba ne. To, muna da matsaloli iri ɗaya, shi yasa muke haɗuwa mu tattauna, mu ɗauki matakai, a dubi wani mataki aka ɗauka a nan, wani mataki aka ɗauka a nan, da kuma yadda za a haɓaka rayuwar mutanen da abun ya shafa. Wannan shine abin da ake haɗuwa kuma ana meeting ɗin nan yau a yi a Najeriya, gobe a Niger, wannan a yi a Kamaru, wannan a yi a Chad. Duk wanda wannan abun Boko Haram itilafin nan ya shafa, jihohinsu ne suke haɗuwa, wanda kuma galibi abin da ya shafi rayuwar mutanen da wannan itilafin ya kawo ne. Saboda ka ga, kamar yadda na faɗa a dukkan jawabai da na yi, yana ƙunshe daga cikin abubuwan da shi wannan meeting ɗin yake haifarwa a kullum. So kowa amma yana da nasa tsari kuma a jiharsa, yana da nashi tsari kuma a ƙasarsa. Misali, ba zai yiwu ka ɗauka wata jiha a Nijar, ka ce abin da za su yi a Nijar haka ya kamata mu yi a Najeriya kuma a Yobe. Kaga ba zai yiwu ba. Ko kuma wata a Chadi, shine gwamna a wani jiha a Chadi, abin da yake yi shine za mu ɗauko mu kawo Najeriya. To amma akwai matsaloli iri ɗaya. Gaskiya ne mutane sun rasa dukiyoyi, gaskiya ne an rasa rayuka, gaskiya ne an ɗaiɗaita mutane, gaskiya ne an tarwatsa mutane, sun bar muhallansu, an ƙoƙƙona musu muhallai, an tagayyar da su. To bai yiwuwa ya zamanto cewa kuma ba a ɗauki mataki mai kamanceceniya da juna ba. Dole ne a ɗauki matakai iri ɗaya wanda ya za a yi a taskace mutanen nan daga gararamba, su tashi daga nan ƙasan su faɗa a can, su fita daga can su faɗa a nan. To kaga dole ne a taskace tafiye-tafiyensu, a ajiye su, in wanda ba a tsugunar da su ko aka mai da su muhallansu ba, a ga menene za a yi wanda za a magance wannan matsalan.
Al'ummar jihar Yobe suna sauraron ka, suna kallon ka. Wani saƙo ne gare ka gare su?
To, al'ummar jihar Yobe, kamar yadda kullum nake faɗa shine, farko addu'a. Domin addu'a ɗin ita ce duka makaminmu, abin da zai kai mu gaci. Wannan dukkan abin da muka shiga na itilafi tun daga kan na Boko Haram zuwa na canjin yanayi wanda ya kawo ambaliya, wannan duka da sanin Allah. So ba abin da ya gagari Allah. So saboda haka mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da haɗin kai da jami'an tsaro saboda tsaronmu ya inganta. Sannan kuma abin da nake nufi da haɗin kai, rarrabuwa da fitintunu, musamman ma tsakanin manoma da makiyaya ko kuma tsakanin Wannan gari da wannan gari akan iyaka da sauransu. Abubuwa ne a wurinmu yana da ƙaranci matuƙa, ba a samu irin wannan. Amma dole ne kuma a yi kira ga al'umma su haɗa kai, su so juna, su ƙaunaci juna, su taimaki juna. Saboda dole ne ya zama kamar wani kwatance da ake yi da fura da nono. Fura daga wurin manomi ne, nono daga wajen makiyayi ne. To idan za a haɗa fura da nono a sha, to babu abin da zai haɗa manomi da makiyayi kuma su yi faɗa. So dole buƙatan kai ma ka ɗauko nononka kana buƙatan fura, kai ma ka ɗauko furanka kana buƙatan nono. To wannan shine abin da nake nufi. So a ci gaba da addu'a wa ƙasa baki ɗaya, a ci gaba da addu'a jihar mu, yalwan tattalin arziki da zaman lafiya da ci gaba mai amfani. Saboda fitintunu irin na zamani, kowane zamani yana zuwa da nashi fitintunu. To amma duk waye mai yaye fitina? Allah ne. So sai mu koma gare shi mu yi addu'a, Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya kawo ci gaba da zai amfane mu baki ɗaya. Kuma matasanmu Allah ya ci gaba da shiryar da su, ya shige musu gaba, su zama manyan gobe, su zama abin sha'awa a inda suke. Wannan shine addu'ar mu kullum. Dukkan abin da ake musu tanade-tanade a makarantu da sauransu, duk kiwon lafiyar nan, a samu yaro lafiyayye da zai je makaranta ya karatu. Sannan kuma in ya je makarantar nan, a tabbatar cewa ya yi karatu, ya fito da sakamako mai kyau wanda zai amfani gidansu da al'ummansu da ma ƙasa baki ɗaya. To saboda haka ne babu kuma wanda ya isa mana wannan banda Allah. To saboda haka ne ni a gare ni nake gani addu'a ita ce mafita. Mu ci gaba da addu'a, ɗaiɗaiku ne ko a jam'i, a taimaka da addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu ci gaba mai amfani da yalwan tattalin arziki.
Al'ummar Najeriya fa, menene kiran ka gare su?
Eh, al'ummar Najeriya, ai Najeriya ƙasar mu ce. Yanzu na yi magana akan samun bikin samun 'yanci da aka yi. Kuma yanzu nake ma magana, in ka cire shekara 40 daga ran Abuja, za ka tarar jeji ne. To in ka dubi Abuja, ban san wanda aka haife su a Abuja ko kuma wanda aka haife su bayan Abuja ya zama Abuja ba. Za su yi mamaki su ce Abuja nan ashe a cikin shekara 40 ta zama abin da ta zama. Titunan nan da wuta da gidaje da gine-gine da kasuwanni da duk hada-hadan nan da ake yi, ashe duka a cikin wannan shekarun aka yi. To in ka dubi wasu ƙasashe, headkwatocin wasu ƙasashe da suka yi shekaru dubbai a duniya, in ka ɗauki hotunan su ka kalla da Abuja, ashe ya kai ka gode Allah a matsayinka na ɗan Najeriya. Kuma ya kai ka ce a yi wa shugabanni da suka yi gwagwarmaya suka ƙwato 'yanci da wanda suka yi mulki bayan 'yancin zuwa yanzu. Kamar yadda kuma akwai nasara, ba za a kuma rasa matsala ba. Duk inda akwai nasara akwai matsala. So menene maganin matsala? Shine addu'a. To kowa ya yi addu'a, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya shige mana gaba, ya ba mu yalwan arziki a ƙasarmu. Wannan magana ta farashin naira ko farashin dala da sauransu, dole a duƙufa. Najeriya abin da ya sa ta yi fice da noma ne, auduga, gyaɗa da sauransu. Yanzu ma akwai ƙasa, akwai ruwa. Kuma Allah ya wadatar da ƙasar nan da Najeriya nan da ƙasa mai albarka na noma. Ko yanzu mutane, a lokacin da aka yi COVID ɗin nan aka rufe duniya, babu jirgin da zai tashi daga China ya zo Najeriya, babu na Thailand zuwa Najeriya, babu na India zuwa Najeriya. A ina ake samun shinkafan da ake ci? Ai wanda ake nomawan ne ake ci. Ashe har yanzu ƙasar nan tana da albarkatu da yawa, musamman ma abin da ya shafi albarkar noma. In ana noma za a samu. Saboda haka ne mutane su yi addu'a, Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, ya zaunar da mu lafiya, kuma ya ba mu wanzuwan tattalin arziki.
Daga ƙarshe, ranka daɗe, akwai wasu na kallon cewa kamar dimokuraɗiyya ba ita bace abin da ta fi dacewa da Najeriya ba.
Akwai wani jan hankali da za ka yi gare su?
Ita demokradiyya, ai duk duniya demokradiyya suke yi. Kuma demokradiyya ai ba ta da, me zan ce ma? Ba illa ba. Ba ta da abin da za ka kamanta ka ce ga abin da kake so ba demokradiyya ba. Saboda ai ba demokradiyya ce da matsala ba. Sai dai ko ka ce masu demokradiyya. Amma ita demokradiyya ai ba ta da matsala. To saboda haka yanzu hakan ka je wani ƙasa, ai sarakuna ne suke mulkansu. To ita Najeriya da ma mutanenta suke da daman zaɓen abin da suke so. Saboda haka ɗin, mu kamar mu ya mu da muka kai shekaru 50 da wanda suka girme mu, ai mun ga mulki iri-iri. Kuma yanzu in ba demokradiyyan kake ba, ta ya za ka yi ka samo masu kuɗin shiga da za su zo su sa a ƙasan, balle tattalin arzikin ta haɓaka? Don saboda yanzu haka duk wanda zai zo da kuɗinsa Najeriya, sai ya ga dokokin ƙasan. Kuna da majalisar tarayya, wani doka ne aka yi a kan hannun jari ko kuma shigowa da kuɗi zuwa ƙasan, mutum ya kafa masana'antu ko wani kamfani saboda ya sarrafa wani. Dole doka na ƙasa da ƙasa da doka na cikin ƙasa ita take gudanar da duniya. Da saboda haka ɗin, ba ma so wani abu ma, ni irin wannan tunanin ma baya kaina. Saboda fatanmu kamar yadda na yi shine Allah ya ba mu zaman lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Kuma kamar yadda nake faɗa cewa yara manyan gobe ɗin, menene in ka dubi tarihin Najeriya nan kafin mu samo 'yanci ma, irin wannan gwagwarmaya da faɗi in faɗan ai akwai. To amma wanda suka karɓo 'yancin ina suke? Sun shige. Wasu ma da suka yi bayan su sun shige. Kuma na yanzu ma duk za mu shige. To amma ƙasan tana nan, to ba a doka kuma dan wani, ba a doka kuma dan yanayi, ba a kuma doka dan wani lokaci. So saboda ƙasan tana nan, in ba tashinta ne ya zo ba, wannan kuma na Allah ne. To amma fatan alheri da addu'a da zaman lafiya shine yake kawo ci gaban ƙasa.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kawo muku kenan a tattaunawa da muka yi da mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Yanzu kuwa a madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma mai taimaka masa a fannin yaɗa labarai na rediyo da talabijin, wato Dr. Ibrahim Yabani, sai kuma daraktan yaɗa labarai Mamman Muhammad, sai kuma abokan aiki, wato Danjuma Ladanni, Muhammad Suleiman Yobe da na shirya na gabatar, nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin. Muna godiya, ranka ya daɗe.
Na gode.
Madalla.
Madalla.